أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a masu kallonmu a wannan dandalin namu da majalisi namu mai albarka na wane ne musulmin ƙwarai ko musulmin gaskiya, a wannan tasha tamu mai albarka ta Alwisal, muna muku gaisuwa tatacciya mai albarka irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allahu subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu a kan dai tantance wane ne musulmin ƙwarai na gaskiya, irin wanda addinin Musulunci da Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ƙago mana, suka kawo mana shi, wanda yake product ne, wato ƙur'ani ne da hadisi suka fafe mana shi. Shine muka ɗauko sufofin wannan musulmin wanda ya ɓuɓɓugo daga Alƙur'ani, ya ɓuɓɓugo daga sunnan manzon Allah sallallahu su suka haɗu suka mulmula mana shi, suka mai da shi musulmi irin wanda ake so. Irin wannan musulmin sifofinsa sun fara bayyana mana ta ɓangaren alaƙan shi da Allah, na biyu alaƙan shi da shi karan kanshi, na uku alaƙan shi da iyayensa da suka haife shi a matsayin shi na ɗansu, can kuma alaƙan shi da Allah matsayin shi na bawan Allah, sai kuma alaƙan shi da iyalin shi a matsayin shi na magidanci da yanzu ya je ya yi aure. To yanzu za mu ɗauko sifar shi ta biyar bayan mun ji yadda ya dace mu'amalanci matansa, ya riƙe ta, ya tattala ta, ya getta ta, ya gyara ta, ya sota, su rayu irin rayuwa ta addinin Musulunci. To yanzu kuma yau da gobe Allah ya ba shi ‘ya'ya. Da mai gida ne, yanzu kuma ya zamo uba, wani nauyi ya ƙaru a kansa. Yanzu an masa haihuwa, ya tara ‘ya'ya a gabansa. To musulmin kirki na ƙwarai na gaske, ya ya dace ya mu'amalanci 'ya'yan da ya haifa da tsatsonsa daga tsatsonsa? Ya kamata mu san cewa matsayin 'ya'yan nan 'Ya'ya su ne sanyin idon kowane mutum a rayuwansa. Yau in kana so ka ga tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, ka je ka tarar da namiji ko macen da aka ce ba sa haihuwa, ko kuma Allah bai ba su haihuwa ba. Ka ji duk abin da suka mallaka na dukiya da kayan alatu na rayuwar duniya yana musu daɗi. Ka ji dukkan abin da suke ci na daɗi na alfarma, ka ji yana musu daɗi a jiki. Ka ji suna samu su daɗe su ji bacci da daɗin bacci. Je ka tambaya. Akwai wanda yake gani da yau duk abin da ya mallaka a rayuwar shi ta duniyan nan zai ba da shi ya samu ɗa, ko ta ba da shi ta samu ɗa, wallahi da ta bayar. To ashe daga nan za mu iya sanin cewa ɗa ƙurratu ainil insani fi hayati, wato ɗa sanyin ido ne ga kowane mutum. Ɗa adon rayuwan kowane mutum ado ne, kamar yadda za mace za ta yi ado, ta yi ado, ta yi ado, amma ta mance da abun wuya. Kaga ta dalilin abun wuyan nan kawai da zai zagaye wuyanta, duk kyau nan nata ya kaga ya ragu. To ‘ya'ya su ne ƙawa, su ne abun wuya, su ne hula, su ne madubi, su ne agogo ga uba da Allah ya bashi. Kai, ‘ya'ya su ne abun ɗebe kewa ga iyayensu. In kana gida, yara su kawo maka wannan hiran, su kawo wannan, su yi dariya, ka yi dariya, su yi tsalle, su ɗafe wuyanka, su hau kanka, su zauna, baba baba, ka ji ƙara, ka yi shari'a, ka sulhunta wannan, ka sulhunta wannan. Wallahi ran da gida ka zauna ka ji tsit ba magana, ka ji yaranka ka yi sati ba magana ko kwana 3 ma kawai ba mai magana a gidan, kai kanka sai ka ce gidan nan akwai damuwa. Kuma ka gwada ka ga ran da aka ce 'ya'yanka sun tafi, kai kaɗai ne a gida, ka ji ba wannan ɗan surutun, ko da dambatuwa kuke da iyalinka, to sai ka ji gidan nan wallahi bai da daɗi. Akwai tafiyan haji da na yi, ni ɗin nan nake buga misali. Yara na suna bugowa ƙanana, "Baffa ka dawo, baffa ka dawo, baffa wartoy, baffa wartoy, min gi'ete min somi, baffa wartoy." Un dawo, un dawo, un ce a'a. Na ce ni da muke muku bulala, ku je makaranta in muku bulala, ku yi wanki in muku bulala, ku yi wasa, in kun ganni ku gudu, ku yi shiru. Ani na ɗauka in na yi tafiya aikin haji kun samu daman walwala da hutawa, yau baffa baya nan. Suka ce ina, ai baffa gara da faɗan nan, gara da 'yar bulala bulalan, gara kana kusa da mu. To wallahi sai na fahimci ashe duk yanda ake a gida, ko iyali take ɓata maka, ku saɓa, ku yi kaza, ka ɗaga ihu, ka yi ihu, ka mata ihu, ka mata abin nan, ran da ta tafi da 'ya'yan nan ta je garinsu ta yi sati 1 ko kwana 5, to sai ka ji tamkar wata 1 ne. Amma nan da sun yi ihu, kai yaran nan sun hana ni bacci, ban ci ku kai su can ba, kaza ne wannan. To ihun nan idan ka rasa shi a gidanka, kai sati 1 kai kaɗai kake wuni, kai kaɗai kake kwana, kai kaɗai kake safiya, to wallahi tallahi sai ka gano ihun nan da menene nan da yara suke da iyalinka suke, sai ka gano ashe dama suna ɗebe maka kewa ne. Wallahi in da sati 2 ka bata, sai ka ji kawai a mai da wannan ziyaran ta koma sati 1, ta dawo kawai da yaran duka, a kwaso yara a dawo da su. To ashe ‘ya'ya abun ɗebe kewa ne ga iyaye, ga iyayensu.
Da su ne rayuwa take daɗi, take zaƙi. Kuma akan yara ne mutum yake ɗora dukkan burinsa. Ina burin wane ya zamo kaza, ina burin wane ya zama kaza, wance ta zamo kaza, wance ta zamo kaza. A kansu kake wahala, don su kake bugar da jiki, don su kake neman kuɗi, don su kake fita ana ruwa, don su kake fita ana iska, don su kake fita ka bar garin ka yi sati ɗaya a wani gari, don neman abin da za ka gina su su rayu akwai su zamanto wani abu gobe su ma. Kai da albarkansu ne ma kake samun arziki. Yanzu wani idan yashi ko ya aurar da yashi ma wani, sai ka ga wannan mutumin wani sai Allah ya ɗora ma mijin ‘yarka ɗin nan sonka da ƙaunanka, kai uban matan shi. Sai ka samu a ta dalilin ta ɗin nan ka samu gida, an gina maka gida, an kai ka haji, an saya maka mota, an maka wannan, an maka wancan, an maka wancan. Bari in buga muku misali. Wani wata rana abin da ya faru, wata mace ce take irin ba sa so su haihu da mijinta da wuri, wai akwai talauci, akwai kaza. Na kira su na ce, ke ɗa arziki ne, ku haihu ku bar ɗan nan, Allah yana son shi, kuma ta dalilin kuka yi aure ku bar shi. A akramakallahu ai kaza. Na ce kai, kar ku shiga cikin al'amarin Allah. Wata rana can Allah ya ba su ciki suka haifi ɗa. Albarkacin jaririn nan wata rana ana haifan shi ranar suna, ina jin matan nan ta samu zannuwa sama da 100. Akwai les-les daban-daban, akwai irin zannuwa masu tsada, super wax ne daban-daban, akwai hollandis daban-daban, akwai su daban-daban. Sannan kuma ga kuɗi da ƙawaye da su menene suka kawo mata, ga takalma, ga kayan yara, ga sabulai daban-daban daban, ga kayan yara daban-daban, man shafawa, turare, kwando-kwando, akwati-akwati aka tara mata. Sannan kuma ga wani abokin shi ya bashi ya kawo rago, ana ta cin nama gashi nan. Na ce mata, kin ga yaron nan da da ba kwa son ku haifa, yau satin shi ɗaya a duniya, amma kalli zannuwan da kika tara. Kin taɓa tara les irin waɗannan? Ta ce a rayuwanta bata taɓa ba. Zannuwa Hollandis ba, ta ce bata taɓa tara irin waɗannan ba. Na ce albarkacin zuwa yaron nan satin shi ɗaya a duniya kika samu wannan, to so min taɓi ne, baki san kuma nan gaba me zai zamo ba. Kar ka yi shishigi ma hukuncin Allah. Saboda haka da yara ne rahama ke sauka. Kana gida ka ji wancan yana karanta Ƙur'ani, wancan yana sallah, wancan suna sujada a ɗakinsu, wancan suna kaza, wancan, ya ka ji rahama tana sauka a gidanka. Kuma wajen hidiman yara Allah yana ninninka maka lada. Ka samu loma ka jefa bakin wannan, ka jefa bakin wannan, ka jefa bakin wancan, ka jefa bakin wannan, ka jefa bakin wannan. Ko ya ce alhamdulillah, duk kai ne. Duk wanda ka dudu ba ma wani abu ya ci, Allah yana rubuta maka sadaka. To kaga ashe sadakan wanda ya ce da ‘ya'ya 10 ba zai daidai da wanda sadakan da Allah zai bashi na lada da ya ce da ‘ya'ya 10 ba zai daidai da wanda ya ce da ɗa ɗaya ba ko ‘ya'ya uku. Saboda haka yara arziki ne, su ne ƙashin bayan tattalin arzikin kowane gida. Sannan in na nan gidan ya haɗu, na nan gidan ya haɗu, 'ya'yan nan gidan da 'ya'yan can, to su ne tattalin arzikin da kowace ƙasa take alfahari da 'ya'yanta. 'Ya'yan nan da muke gani, darajansu ya fi zinari, darajan 'ya'ya ya fi azurfa, darajansu ya fi gol. Yanda za ka samu gwal ko kuɗaɗe ko naira ko daloli ko sefa ko Cedi ko riyal ko kwacha, ka sanya su ka ɓoye a akwati don kulawa da su da son su. To ya kamata kula da 'ya'ya da ɓoye su da tarbiyyantar da su ya fi na kuɗi, domin su ne tattalin arzikin da sun fi wannan kuɗin daraja. Saboda haka irin wannan sifofi da na sifanta 'ya'yan ya danganta ne game da tarbiyyan da ka ba su ɗin, game da tarbiyya kyakkyawa da ka ba su. Shine zai sa su zamanto sanyin idon naka, su zamanto adon rayuwanka, su zamanto wato masu ɗebe kewar rayuwanka, su zamanto masu daɗin rayuwa, su zamanto koma da komai ɗin. In ba haka ba, aka samu kuskure wajen tarbiyyantar da su, to musiba da bala'i kam ka gamu da shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Almalu wal banuna zinatul hayati duniya." Kaga dukiya da ‘ya'ya, to su ne ƙawa na rayuwar duniya gaba ɗaya. Cikin Suratu Ali Imran Allah ce, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya, wallahu indahu husnul ma'ab, husnul thawab." An ƙawata mutum son ‘ya'ya da son dukiya da son dabbobi da son gonaki. ‘Ya'ya suna ciki. Anas ya ruwaito hadisi radiyallahu anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya shiga wajen manzon Allah da shi da mahaifiyarsa da innarsa. Dakhala ala nabiyyi sallallahu alaihi, ay dakhala Anasun ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ummuhu wa khalatuhu, فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم ثم دعا لهم بكل خير. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar Anas da ƙanwar mahaifiyar da shi Anas duka sun shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya musu sallah kuma ya musu addu'an alkhairi. Faqalat ummu Anasin, "Ya Rasulallah, khuwaidimuka, ud'u Allah lahu." Fada'a lahu bi kulli khair. Dan wannan mai maka hidima, ya Rasulallah, ina son ka masa addu'a, ka roƙan masa Allah. Annabi ya maroƙan masa Allah, ce Allah masa albarka. Fada'a lahu bi kulli khairin, ya masa addu'a da kowane irin alkhairi, Allah sada shi da shi. Wa qala fi akhiri du'a'i, "Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu." Duba addu'an da annabi ya ma Anas: "Allahumma akthir malahu wa waladahu." Allah ka yawaita masa dukiya, ka yawaita masa ƴaƴa. Kam min al-aba'i la yuhibbuna al-aulad, kam min al-aba'i alladhina yuhaddiduna an-nasl. Iyaye nawa ne yau suke takaita tahdidun nasl, suke takaita ƴaƴa? Mutane nawa ne yau? Cikin addu'a da ita uwar Anas ta roƙi annabi yawa ɗanta Anas, Allah ya yawaita masa ƴaƴa. Da ba alkhairi ba ne, da ba albarka ba ne, annabi ba zai masa addu'a ba. Yau maza nawa ne suke gudun yawan 'ya'ya? Maza nawa ne suke ƙayyade haihuwa? Mata nawa ne ba sa son haihuwa? Maza nawa ne suke kaɗaita akan 'ya'ya biyu ko uku kawai su ce ya ishe su? Sannan annabi addu'a nan ku Allah ce, "Wa barik lahu," ka masa albarka. Addu'a da yawan dukiya, addu'a yawan 'ya'ya, addu'a kuma Allah musu albarka gaba ɗaya. To amma fa idan iyaye sun yi sakaci wajen tarbiyyantar da 'ya'ya, Ba sa fuskantar da su tafarki madaidaici. Kanu bala'an wa nakdan wa anatan wa shiqa'an wa hamman ala alwalidain. Wa hadha idha lam yuhsin al-aba'u aw al-walidani tarbiyata auladihima. Idan iyaye sun yi sakaci wajen tarbiyyantar da 'ya'ya, 'yan fashi dai su ne, 'yan ta'adda dai su ne, mashaya dai su ne, ɓarayin anguwa dai su ne, ɓarayin mota dai su ne, masu fyaɗe wa 'ya'ya dai su ne, masu hana iyaye mata fita anguwa 'yan ɗauka amarya dai su ne. Su ne waɗannan 'ya'yan dai da aka kuka tsuguna kuka haife su a idonku ana ganin su, su ne za su zamanto muku bala'i da musiba a ƙasa, bala'i da musiba a garuruwa, bala'i da musiba a anguwanni, bala'i da musiba wajen hana bacci, bala'i da musiba wajen fargaba da tsoro da rashin sanin tabbas, rashin sanin me zai auku an jima ko gobe. Wannan kuma musiba kenan idan ba a tarbiyyantar da 'ya'ya ba. To saboda haka 'ya'ya ba sa zamanto nagari sai an tarbiyyantar da su. Al'abu yudriku mas'uliyatahu al-kubra iza'a auladihi. Ya kamata uba ya san wani irin nauyi ne mai girma aka ɗora masa game da 'ya'yansa. Sanin girman, sanin abin da aka ɗora maka game da 'ya'yanka, sanin bala'i da azaba da musiban da zai shafe ka game da sakaci ga 'ya'yanka, to shine zai seta ka ya sa ka ba da himma wajen kula da 'ya'yanka. Na farko, Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, iyaye maza da magidanta, ku anfusakum, ku kare kanku, na biyu wa ahlikum, da iyalanku maza a matanku da 'ya'yanku, ku kare su naran daga wata wuta, wa ƙuduhan nasu, wanda makamashinta mutane ne, wal hijaratu, da duwatsu. In kana so ka ɗora abinci, makamashin da za ka haɗa wutan ta kama har abinci ya ɗoru, itace za ka zamo da karanzir kaɗan ɗiga. Karanzir shine maiƙon, itacen kuma su ne makamashin da wutan za ta kama. To makamashin wannan wuta na jahannama ɗin da za a sa mutumin da zike sakaci wajen tarbiyyar da 'ya'yansa, makamashin duwatsu ne. Kai kuma kai ne maiƙon da za ka narke a haɗa ka da duwatsun, kana narkewa, maiƙonka da kitsenka yana narkewa, shine man da yake ɗiga a kan duwatsun suna jin daɗin kamawa. Suwa masu tsaronta kuma? Alaiha mala'ikatun, akwai mala'iku masu tsaron wannan wutan, ghilazun, ƙiƙashassu, wanda ba tausayi ko rahama ko imani ga su 'yan wutan, shidadun, masu tsanani. Kuma idan aka haɗa su da kai su riƙa wajiga ka saboda ƙin tarbiyyantar da 'ya'yanka, to la ya suna Allah, ba sa saba Allah, gara ka kawai za su yi, ba sa saba umarnin Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun, abinda aka umurce su na ci ma zarafi da ƙona ka da gara ka shine kawai za su riƙa yi. Abinda zai dawo da hankalinka ka yi tunani, ya kai uba mai haifan 'ya'ya ya basu, Ka ji sifan wutan. Alaiha akwai naran wa quduha nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan wutan da aka tanada ba wai na wanda ya yi laifin liwaɗi ba ne ba fa, ko ya yi laifin zina, ko ya yi laifin sata ko fashi, ko ƙin yin sallah, ko ƙin ba da zakka, ko ƙin azumi. A'a, ga wanda yake haifan ‘ya'ya ya bar su ba tarbiyya, ga wanda yake tara iyalai mata ya bar su ba ilimin addini, ba tarbiyya, ba karatu, ba komai, ya ce matan shi ma ba za ta yi karatu ba, ta zauna ba ta san halal ba, ba ta san haram ba, ta zauna ba ta san sallah ba da rukunan sallah da mustahabban sallah da farillan sallah, ta zauna ba ta san hukunce hukuncen jinin al'ada ba, ta zauna ba ta san hukunce hukuncen wankan janaba ba, ya ce ita matan shi ba za ta yi karatu ba. Bayan annabi yana ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kalimatu am wal muslimatu za ta shiga ciki, ya ce ita matan shi ba za ta yi karatu ba. Allah ya ce mana ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, a umurce ka, a umurci mace ka ce kai taka ba za ta yi karatu ba. ‘Ya'yanka maka ƙi kula da tarbiyyansu. Don wannan fa aka tanada maka wannan wutan, ba wai don kayi fashi ba ne ba fa, wancan wani nashi daban ne. Wannan na mutumin da yake auren mace ya tara iyalai a gida da 'ya'ya, ba ruwan shi da tarbiyyansu da sanar da su addini, shi aka tanada ma wannan wutan. Saboda haka za mu je ɗan hutun lokaci mu dawo mu ɗora. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.